Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da shiga sabuwar shekara ta miladiya. A yau muna Laraba, 1 ga watan Janairu na shekara ta 2025 miladiya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran, sunana Ummi Umar Muhammad. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi fatan alheri game da makomar Najeriya a shekara ta 2025, inda ya ƙarfafa wa 'yan Najeriya gwiwar su ci gaba da kasancewa masu haɗin kai. A cikin saƙon sabon shekarar da ya aike wa 'yan Najeriya, Tinubu ya tabbatar wa da al'umma cewa sadaukarwarsu a watanni 19 da suka gabata ba za su tafi a banza ba. Shugaban ya yarda da matsalolin da 'yan Najeriya suka fuskanta a shekara ta 2024, amma ya bayyana tabbacin cewa sabon shekara za ta kawo canje-canje masu kyau da mahimmanci matuƙa. To a nan ma dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana aniyar gwamnatin tarayya na sauƙaƙa rayuwar al'ummar Najeriya a sabon shekara ta 2025. Tinubu ya bayyana hakan ne a jawabin sabon shekara ta 2025 da ya gabatar ga 'yan ƙasa, inda ya bayyana cewa sabon kamfanin da za a kafa zai rage tsadar kayan abinci. Shugaba Tinubu ya buƙaci haɗin kan 'yan ƙasa wajen ɗaura Najeriya akan turba mai kyau. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa sabon kamfanin zai fara aiki kafin ƙarshen zangon farko na shekara ta 2025. Rundunar sojin ruwa ta Najeriya ta bayyana cewa tana aiki tukuru domin ƙara yawan haƙo ɗanyen mai daga ganga miliyan 1.800 zuwa ganga miliyan 3 a kowace rana. Babban hafsan sojin ruwa na Najeriya, Vice Admiral Emmanuel Ogalla, ne ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da aikin da dakarun da ke yaƙi da masu satar ɗanyen mai ƙarƙashin Operation Delta Sanity kashi na uku a birnin Fatakwal da ke jihar Rivers. Ogalla ya ce wannan aiki na daga cikin umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na tabbatar da inganta fitar da mai domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta mai da naira 61,180 ga mahajjata 6,239 da suka gudanar da aikin hajji a jihar Kaduna a shekarar 2023. NAHCON ta bayyana cewa an mayar da kuɗaɗen ne sakamakon katsewar wutar lantarki da aka samu a lokacin da alhazai ke zama a Mina, lamarin da ya sanya na'urorin sanyayawa daina amfani a rumfunan, wanda hakan ya haifar da tangarɗa da ɓacin rai ga mahajjata da dama. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya janye ƙudurin dokar haraji da ya gabatar ga majalisar dokokin ƙasar nan domin bayar da dama kan sake yin nazari matuƙa. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a cikin sakonta na sabuwar shekarar 2025 wanda shugabanta Joe Ajaero ya fitar a wannan rana ta Laraba. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta ce ta kama wasu masu aikata laifuka su 2,425 da kuma ceto mutane 55 da aka yi safarar su ko garkuwa da su ko kuma sace su a shekara ta 2024. Kwamishinan 'yan sandan jihar Salman Dogo Garba ne ya bayyana hakan yayin da yake ƙarin haske ga manema labarai kan mahimmancin nasarorin da rundunar ta samu a ƙoƙarinta na yaƙi da laifuka da kuma tabbatar da zaman lafiya a sassan jihar Kano. A farkon shekarar nan an samu matsalar tsaro a ƙananan hukumomi 44 da ke jihar nan da suka haɗa da barazanar shigowar 'yan bindiga, garkuwa da mutane da sata a ƙauyukan da ke ƙananan hukumomi 17 da ke iyaka da jihohin Kaduna, Katsina, Jigawa da Bauchi a cewar sa. Sai kuma dawowar munanan ayyukan 'yan daba, shaye-shaye da kuma wasu muggan laifuka ƙananan hukumomi takwas da ke birnin Kano, sai kuma rikicin manoma da makiyaya ƙananan hukumomi 19 da ba sa iyaka kuma ba sa cikin jihar Kano. Idan muka leƙa fagen tattalin arzikin ƙasa kuwa, yawan takardun naira da ke hannun 'yan Najeriya kai tiriliyan 4.8 a watan Nuwamba shekarar 2024, duk da ƙarancin kuɗin da ake fama da shi a sassan ƙasar nan. Rahoton babban bankin ƙasa CBN ya nuna cewa adadin ya ƙaru da kaso 7 cikin 100 idan aka kwatanta da watan Oktoba shekarar 2024, inda ya tashi daga naira tiriliyan 4.2 zuwa tiriliyan 4.6. A shekarar 2024 kaɗai yawan takardun kuɗin da ke hannun jama'a ya ƙaru da sama da tiriliyan 1 daga naira tiriliyan 3.6 zuwa tiriliyan 4.8. Har yanzu a ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN ta bayyana cewa farashin litar mai na iya saukowa nan ba da jimawa ba sakamakon farfaɗowar matatar man fetur ta Warri. Bincike ya nuna cewa a wasu gidajen mai a birnin tarayya Abuja kamar Total, Azman da Conoil da AY M Shafa an samu ragin farashin litar mai daga naira 1,020 zuwa naira 965 a kwanakin baya-bayan nan. Wannan sauyi ya biyo bayan farfaɗo matatar mai ta Warri, wanda aka ce Yanzu tana tace diesel kananzir da kanta. Babban jami'in IPMAN Zarma Mustapha ya ce aikin matatar Warri da sabon matatar Fatakwal zai taimaka wajen rage tsadar mai tare da haɓaka wadatar mai a sassan ƙasar nan. Daga ƙetare, sabbin mahukuntan Siriya sun naɗa mace ta farko Maisa Sabren a matsayin gwamnan babban bankin ƙasar. Mace ta farko da za ta jagoranci wata hukumar kuɗi a ƙasar da ta fuskanci rikice-rikicen cikin shekarun da suka gabata. Kafin naɗin nata a matsayin gwamnar babban bankin, ta kasance mataimakiya ta farko na gwamnan babban bankin tun a shekara ta 2018. Kuma tana cikin daraktocin hukumomin kuɗi na ƙasar. Ita dai Maisa Sabren tana da ƙwarewa kan tattalin arziki a faɗin ƙasar. An kawo ƙarshen hada-hadar tura iskar gas daga Rasha zuwa Turai ta cikin Ukraine, matakin da zai kawo ƙarshen cinikayyar mai mai rahusa tsakanin Rasha da Tarayyar Turai. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ƙi bari a ci gaba da wannan harkar, yana cewar hakan na taimakawa yaƙin da Rasha ke yi da ƙasarsa. Ya bai Turai shekara ɗaya ta shirya rufa bututunta da ake amfani da su tsawon shekaru wajen tura gas mai sauƙi zuwa ƙasashen su. Duka duka iyakan labaran kenan, sai a tara da mu inda za ku ji mu da wasu sabbin labaran. Sunana Ummi Umar Muhammad nake cewa mu kasance lafiya.